Assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Mudassir Umar Foti, amma da farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin jihar Zamfara ta shirya wani zama na kwana 2 na fasaha da tsare-tsare da bin diddigin abubuwan da suka shafi aikin ceto gwamnatin jihar. A daren Juma'ar da ta gabata ne 'yan bindiga suka kai farmaki a ƙauyuka huɗu a ƙaramar hukumar mulkin Maru ta jihar Zamfara. An buƙaci magidanta da su riƙa haƙuri da juna wajen zamantakewar aure a jihar Yobe. Gwamnatin jihar Bauchi ta ce za ta gina tituna masu tsawon kilomita 200 a sassa daban-daban na ƙananan hukumomi 20 na faɗin jihar. Al'ummar garin Gangumi a jihar Taraba sun koka sakamakon fama da matsalar hanya da suke fama da ita. An ƙaddamar da kasuwar baje koli ta duniya karo na 44 a jihar Kano. Ga labaran ɗaya bayan ɗaya. Gwamnatin jihar Zamfara ta shirya wani zama na kwana 2 na fasaha kan tsare-tsare da bin diddigin abubuwan da suka shafi aikin ceto jihar da kuma abubuwan da za a iya samarwa. Taron, wanda ya kasance ƙarƙashin ofishin sakataren gwamnatin jihar, wanda aka gudanar a ɗakin taro na Bafra Hotel a Kaduna. Shugaban ma'aikata na jihar Zamfara, Barista Ahmed Aliyu Liman, ya ce ba za a iya ƙara jaddada muhimmancin bin diddigin manufofin aiwatar da kowace gwamnati ba. Wakiliyarmu Khadija Sani Ibrahim na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
A cewarsa, maƙasudin ja da baya shi ne domin cika alƙawuran yaƙin neman zaɓen da gwamnan jihar Dr. Dauda Lawal ya yi. Shugaban ma'aikatan ya ci gaba da cewa aiwatar da bin diddigin ayyukan ma'aikatu da hukumomi ta hanyar tattara bayanai zai taimaka wajen inganta ma'aikatan gwamnati a jihar. A nasa ɓangaren, shugaban ma'aikatan gidan gwamnati, Alhaji Muktar Lugga, ya bayyana jin daɗinsa da yadda sakatarorin dindindin na jihar suke gudanar da ayyukansu a koda yaushe. Muktar Lugga ya kuma ce ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da gwamnatin jihar ta sa a gaba wajen ganin an aiwatar da abubuwan da jama'a ke buƙata, musamman samar da ababen more rayuwa a kowane ɓangare na ƙoƙarin ɗan adam. A jawabin buɗe taron, sakataren dindindin na hukumar majalisa Dr. Lawal Hussaini ya yaba da ƙoƙarin shugaban ma'aikatan na ganin an samu nasarar kafa kwamitin kula da harkokin isar da saƙo na tsakiya a jihar. A cewarsa, ko shakka babu shaida ce da ke nuna tsananin kishinsa da nasarar gwamnatin Gwamna Dr. Dauda Lawal. Ya ce gwamnatin mai ci a shirye take da ta ɗauki kowa da kowa domin ba kowa damar bayar da gudunmawarsa domin samun ci gaba cikin sauri, musamman a fannin ayyukan gwamnati da dai sauransu. Khadija Sani Ibrahim, Labarun Al'umma.
A daren Juma'ar da ta gabata ne 'yan bindiga suka kai farmaki a ƙauyuka huɗu a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara, inda suka yi awon gaba da mutane 110 saboda ƙin biyan harajin naira miliyan 110 wanda fitaccen sarkin 'yan fashin da ake kira Damina ya ɗora musu. Wakiliyarmu Rabi'atu Lawal Adam na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Wani mazaunin yankin mai suna Ibrahim Mohammed ya shaidawa manema labarai ta wayar tarho cewa mutanen ƙauyuka huɗu na Mutumji, Kwana, Mahuta da Unguwar Kawo sun gudu zuwa birnin Balele da sauran wurare domin tsira da rayukansu, yayin da shugaban 'yan bindigar Damina ya aike da wasiƙar gargaɗi cewa zai dawo ya sace ƙarin mutane idan ba a biya harajin Naira miliyan 110 cikin mako guda ba. Mazaunin garin ya ce dole ne su gudu zuwa wasu wurare saboda fargabar abin da ka iya faruwa bayan sace mutum 110. Shugaban 'yan fashin Damina ya aiko mana da takardar gargaɗi cewa mu biya kuɗin haraji nan da mako guda, idan ba haka ba ya tura mutanensa su je har inda mutanen suka ɓuya. Mohammed ya bayyana cewa shugaban 'yan fashin ya umarci kowanne daga cikin al'ummomin huɗu da su biya wasu maƙudan kuɗaɗe domin su zama jimillar Naira miliyan 110. Rabi'atu Lawal Adam, Labarun Al'umma.
An buƙaci magidanta da su riƙa yin haƙuri da juna wajen zamantakewar aure, su kuma riƙa saka tausayi Da ƙaunar juna da girmama juna, wanda hakan zai haifar da zaman lafiya a tsakanin ma'auratan mai ɗorewa. Alhaji Alhassan Abubakar, wani ɗan kasuwa a jihar Yobe ne, ya bayyana hakan jim kaɗan bayan halartar wani ɗaurin aure da ya gudana a garin Gashuwa. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Alhaji Alhassan Abubakar ya ja hankulan ma'auratan ne da su zamo masu haƙuri da juna wurin zamantakewar auren.
Ina yi wa Allah godiya da ya nuna mu wannan lokaci muka aurar da yaranmu guda biyu, Abdulhamid Alhassan da kuma Abubakar Alhassan da kuma Aishatu. Ina fatan wannan aure ya zama sanadiyar mu na shiga aljanna. Allah kuma ya ba su zuriya ɗayyiba. So muna fatan jama'a, muna yi musu godiya. Allah ya ba su lada, Allah ya saka musu da alheri, mu kuma Allah ya ba mu ikon rama musu abubuwan da suke mana na alkhairi.
A nasa ɓangaren, Alhaji Abdulhamid Abubakar ya ce zaman aure sai an haɗa da haƙuri.
Ma'auratan nan guda biyu shine na farko su kiyaye hakkin aure. Hakkin auren nan kuma yana da sharuɗa yadda addinin Musulunci ya shimfiɗa mana: shayarwa, ciyarwa, ladabtarwa da kuma duba abin da ya dace da su. Wa'annan abu ne muhimmi.
Su ma wasu daga cikin mahalarta ɗaurin auren ga yadda suke cewa.
Fatana shine shi Abdulhamid da Babawo kowanne ya zama daga yau da ya zama mutumin kansa, ya nutsu, ya bi abin a hankali, domin ita rayuwa babu gaggawa a ciki.
To muna musu addu'an fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya. Ubangiji Allah ya kaɗe dukkan wani hau, kuma Allah ya ba su ikon riƙe gida. Duka abokan arziki muna musu fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya bai da su gidajensu lafiya.
Fatan Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya ba su zama lafiya, Allah ya ba su zuriya ɗayyiba. Babban abu dai da za mu yi musu nasiha a kai shine su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah, su tuna da amanan da aka ba su. Dukkan auren da suka ga ya daɗe, misali in suka waiwaya suka duba baya, su duba zamantakewar mahaifinsu da mahaifiyarsu. Shekara 30 da wani abu suna zaune tare, har aka kawo ga yau su ma sun mallaki ainihin gidan kansu. To ba wai saɓawa ba ne ba sa yi. Ana saɓani, ana shiryawa. Saboda haka su ma dole za su saɓa da iyalansu kuma su shirya. Sa'annan kar su kasance masu yawan kaiwa ƙara, domin duk inda suka kai ƙara ba gyara suke nema ba, sai dai su nemi su ɓata.
Ango da amarya zama haƙuri za su yi, yadda ake ciki dole ne a zauna a yi haƙuri da kowa da kowa da kowa, kuma Allah ba da abin da Ubangiji Allah ya tanada na zaman aure.
Ado Yaro Gashuwa, labaran al'umma daga Damaturu, jihar Yobe.
Gwamnatin jihar Bauchi ta ce za ta kashe tsabar kuɗi naira biliyan 100 wajen gina tituna masu tsawon kilomita 200 a sassa daban-daban na ƙananan hukumomi 20 na faɗin jihar. Gwamnan jihar Bala Abdulkadir Muhammad ya ce gwamnatinsa za ta yi tituna tare da gadoji da ma hanyar sama domin jihar ta yi gogayya da sauran jihohin da suka ci gaba. Gwamnan ya kuma ce idan aka kammala aikin hanyoyin, matafiya za su samu sauƙin zirga-zirga tsakanin kowane lungu da saƙo na faɗin jihar. Wakilinmu daga jihar Bauchi, Bello Ɗan Hajiya Misau, na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kaura, ya faɗi hakan ne a yayin da yake jagorantar kwamitin zantarwa, inda ya ce zai kaddamar da aikin hanyar a kusan dukkan ƙananan hukumomi 20 na jihar, inda za a gina hanyar Boy zuwa Gumbar zuwa Sara zuwa Marti zuwa Lere mai tsawon kilomita 29, sai kuma hanyoyin sama tare da gada a kasuwar Wunti da kasuwar Santaral a cikin garin Bauchi, sai kuma gyaran hanyar Dindima zuwa Yashi zuwa Maina Ma'aji mai tsawon kilomita 29 daga karamar hukumar Alkaleri, sai kuma tagwayen hanyoyi daga fadar Katagum zuwa shataletalen Setraco mai tsawon kilomita 5.2 a cikin garin Azare, har ma da tagwayen hanyoyi daga Jesus Ningi zuwa Gudduba, tare da wasu tagwayen hanyoyin daga Legal Misau zuwa Science Misau mai tsawon kilomita 7 a karamar hukumar Misau. Za kuma a gina wata hanyar ta daban A Gwallameji zuwa Doka zuwa Rafin Zurfi zuwa Das, kana kuma Sabon Ƙaura zuwa Birshigandu zuwa BRC mai tsawon kilomita 4.5, har ma da gina hanya a ƙauyen Bayara mai tsawon kilomita 1. Sauran hanyoyin sun haɗa da hanyar Gwallamejin Mayaƙa da kuma hanyoyi a Jami'ar Jihar Bauchi da hanyar Gabciyari a ƙaramar hukumar Darazo, tare da hanyar Adamami zuwa Disina zuwa Jama'are mai tsawon kilomita 29, har ma da wata hanyar Talame mai tsawon kilomita 42 a ƙaramar hukumar Toro, tare da gyaran fadar sarakunan Ningi da fadar masarautar Jama'are. Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello Ɗan Hajiya Misau, labaran Al'umma.
Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabishin na Al'umma TV, sai dai kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ga bitar wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Gwamnatin jihar Zamfara ta shirya wani zama na kwana 2 na fasaha kan tsare-tsare da bin diddigin abubuwan da suka shafi aikin ceto gwamnatin jihar. A daren Juma'ar da ta gabata ne 'yan bindiga suka kai farmaki a ƙauyuka huɗu a ƙaramar hukumar mulkin Maru ta jihar Zamfara. An buƙaci magidanta da su riƙa haƙuri da juna wajen zamantakewar aure a jihar Yobe. Haka ma gwamnatin jihar Bauchi ta ce za ta gina tituna masu tsawon kilomita 200 a sassa daban-daban na ƙananan hukumomi 20 na faɗin jihar. Haka ma idan muka dawo za ku ji cewa al'ummar garin Gangumi a jihar Taraba sun koka sakamakon fama da matsalar hanya da suke fama da ita. An ƙaddamar da kasuwar baje koli ta duniya karo na 44 a jihar Kano. Idan muka dawo, labaran za su ci gaba.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa. Maraba muke.
Nagari na kowa.
Nagari na kowa.
Nagari na kowa.
Maraba da Al'umma TV. Al'umma.
Barka da dawowa. An ƙaddamar da buɗe gasar musabaka ta jihohi a jihar Zamfara. Shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar, Honorable Muktar Lugga, ya gabatar da jawabin buɗe taron a madadin gwamnan jihar.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga farin zan fara ba da sako daga mai gidana kuma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, wanda ya umarce ni da wakilce shi a wannan muhimmin taro, wanda taro ne wanda aka saba da shi duk shekara. Yana ba da uzurin shi a kan rashin bayyana wannan taro. A halin yanzu da muke magana, yana bisa hanyar shi ta dawowa Najeriya, a inda ya je Senegal wajen taro na gwamnonin yankin arewa maso yamma, wanda yana ciki, wanda insha Allah muna dibin hanyar shi a kowane lokaci. Ya ce muku fata alheri, kuma yana tare da ku cikin wannan hidima 100%. Yana son ƙara tabbatar muku da cewa gwamnati za ta ci gaba da goyon baya ga wannan muhimmin aiki na addini, wanda yake yana shi kanshi koyon shi da ƙira'a ta da kuma haddace shi. Wannan muna godiya ga Allah ƙwarai da gaske a duka fito wannan jiha ta yi a wajen sha'ani na addini a na kowane sashe, musamman wannan wanda ya tara mu a yau. Ina tuna kwanakin baya jihar mu ta yi fice, inda wasu ɗaliban ma suka je Saudi Arabia wajen wannan harka ta karatun Kur'ani.
Haka ma mai martaba Sarkin Zamfaran Anka ya gabatar da jawabinsa a yayin bikin taron buɗe musabakar.
Wanda muke illa muna roƙon Allah ya sa a yi wannan abin lafiya, a fara shi lafiya, a ƙare lafiya. Kuma ƙara jan kunni ga waɗanda suka zo yin wannan musabaka da su kula da tarbiyya ta Alƙur'ani. Kada a shigo su waje a yi ta suna wasu abubuwan da bai kamata ba. Su yi ɗa'a, su yi biyayya ga tsarin da aka yi na tsawon lokacin da ake yi. Su kuma masu kula da su Yi adalci, su tabbatar da an ba su duk abin da buƙata wanda aka ce a ba su, kar a bari sai sun kai ga agitation har ya kawo abin da bai kamata.
Daga bisani ɗaya daga cikin shugabannin masu kula da gasar ta karatun Alkur'ani mai girma, Malam Sadiku Sadiq, ya gabatar da jawabi akan dokokin gasar musabaƙar ga ɗaliban da suka samu shiga gasar ta wannan shekarar.
Muna da matakai, wato a mataki na ƙasa akwai matakai guda huɗu wanda kowace jiha za ta tura, su ne za su wakilce ta. Akwai ƙira'at, akwai tafsiri, akwai 60, akwai kuma 30, sannan akwai tanjim, zan ce matakai guda biyar, akwai tanzim. Amma a cikin waɗannan matakan guda biyar, to kowace jiha za ta zaɓi matakai guda huɗu ne kawai.
Al'ummar garin Gangumi a jihar Taraba sun koka sakamakon fama da matsalar hanya duk da kasancewar irin ɗimbin amfanin gona da suke da shi a wannan yankin. Wakilinmu daga jihar Taraba, Adamu Usman, na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Garin Gangumi da ke ƙaramar hukumar Gashaka a nan jihar Taraba gari ne wanda Allah albarkace ta da amfanin gona daban-daban, kuma tana da wani babban kogi wanda sai an tsallaka kafin a shiga wannan gari mai albarka. Sai dai suna da wasu ɗimbin matsaloli da yake ci musu tuwo a ƙwarya domin gudanar da harkokinsu, kamar matsalar hanya, tsaro da sauransu. Mun tattauna da masu sana'o'i daban-daban a sakamakon kai ziyara da muka yi wannan yankin domin ganewa idanunmu kuma mu faɗakarwa duniya. Masu sana'o'i da dama sun tofa albarkacin bakinsu kuma sun yi kira ga gwamnatoci da su taimaka musu, kama daga ƙaramar hukuma, jiha da kuma gwamnatin tarayya, tunda ana samun revenue a wannan yankin. Ga yadda hirar tamu ta kasance da al'ummomi daban-daban kuma shagabannin ƙungiyoyi daban-daban na wannan yankin.
Sunana Honorable Bashir Musa Gangumi. A wannan yanki dai Allah albarkace ta da nomar waken suya da kuma riɗi da kuma gyaɗa da kuma masara. Wannan yanki Allah albarkace ta da wannan.
Mu dai muna roƙon gwamnati, babban matsalar mu nan dai hanya ne. Kai da ka zo ma ka ga inda hanya yake.
Ba shakka.
Mai mashin ma wahala yake sha. Da Allah muna roƙon gwamnati ta su taimaka mana su gyara mana hanyar nan.
Na ɗaya, muna ba mu da jirage, kuma in damina ya zo muna shan wahala, ba ƙaramin wahala muke sha a bakin kogin nan ba.
Wani irin shan wahala?
Wahala kamar da je da damina ba mu da inji, kuma nan tana buƙatar injuna sosai kuma da.
Sai muna neman a taimaka mana, a tallafa mana. Mu muna wani sai wani bai da shi sai zai shiga yanayin da ba shi ba, wani zai shiga yanayin da ba shi ba, ba zai samu tallafi ba.
Da farko dai sunana Barnabas Siyasa. Da mu a cikin kasuwan Gayam, abu babba abu a nan shine ba mu da shaguna wanda domin Gayam ta samu cin gaba.
A farko zan ce sunana Ezekiel Boro Ezra. Karin da zan yi akan bayanin da chairman ya yi shine muna roƙon gwamnati ta gina mana kasuwan nan.
Ni sunan Ɗanlami Aleba, dan Tibi ne. Ne Tibi ne.
To ya noman bana?
Noman bana, wallahi noman kamu ita, amma sai dai akwai wanda suke damu mu iri masu ƙaho nan.
Abu da nake so da gwamnati a gaskiya, chairman namu da hakimi namu suna ƙoƙari wannan kasuwa. Da member namu shi ma yana ƙoƙari da wannan kasuwa. Abu da ne nake so inda gwamnati za su fahimci abu da muke so. Duba yadda na samu fili inda za a samu na daidai za a yi gini. To ga fili ana zaune ba su gyara ba, mu kuma mu talaka ba mu da kuɗi.
Adamu Usman, Al'umma TV, daga Jalingo, jihar Taraba, tarayyar Najeriya.
An ƙaddamar da kasuwar baje koli ta duniya karo na 44 a jihar Kano. Wakilinmu daga jihar Kano, Walid Hari, na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
An ƙaddamar da kasuwar baje koli ta duniya karo na 44 a jihar Kano. Bikin na bana ya gudana a ranar 25 ga watan Nuwamba da muke ciki. Za a fara daga ranar 25 ga watan Nuwamba da muke ciki zuwa ranar 9 ga watan Disambar da muke ciki. Kasuwar baje kolin da Cibiyar Kasuwanci, Ma'adanai, Masana'antu da Bunƙasa Noma, wadda aka fi sani da KACCIMA, take shiryawa a kowace shekara.
Taken kasuwar ta bana shine buɗawar tattalin arziki, ci gaba mai ɗorewa tare da bunƙasa tattalin arziki, wanda ya samu halartar manya-manyan 'yan kasuwa, jami'an gwamnati da ma baƙi na ciki da wajen ƙasar nan. Daga cikin mahalarta taron akwai mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya samu wakilcin mai girma kwamishinan kasuwanci da masana'antu, Honorable Alhaji Abbas Sani Abbas, sai mai martaba Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda ya samu wakilci daga ɗan Galadiman Kano. Akwai sauran manya-manyan baƙi, kama daga gwamnan jihar Katsina, wanda ya samu wakilci daga kwamishinan kasuwanci da masana'antu na jihar Katsina, Alhaji Adnan Nahabu, sai wakiliyar ministan kasuwanci da masana'antu, har ma da manya-manyan kamfanonin da suke zuba hannun jari a wannan ƙasa. Daga cikin mahalarta taron akwai kwamishinan yaɗa labarai, wato Dr. Baba Halilu Danti, da ma sauran manya-manyan ƙusoshin gwamnati. Kasuwar baje kolin da za ta shafe sama da makonni 2 ana gudanar da ita. An gabatar da muƙalu da dama a wajen gabatar da ita wannan baje koli.
Na jihar Katsina da mai girma gwamna na jihar Kano. Abu na biyu, kamar yadda na faɗa, shine mu zo mu amfana da abubuwan da ya kamata amfana su, mu ɗauki mu ribaci abubuwan da ya kamata mu ribata akan wannan kasuwar duniya da take gudana ta Kano. Wannan shine karo na 44 da ake wannan kasuwar a Kano. Kaga ko kenan ba yau aka fara ba, abin an daɗe ana yi. To wanda ko ya daɗe yana yin abu, in ka bi shi zaka san abin, zaka san ya ake yin shi. Wannan yana daga cikin abubuwan da za mu amfana da shi wanda ya sa muka halarci wannan taro.
Wani basaraken gargajiya ya ba da gudunmawar kujerun makaranta kyauta domin tallafawa ci gaban ilimi a jihar Taraba. Wakilinmu daga jihar Taraba, Adamu Usman, na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Mai girma hakimin Tutare, Alhaji Muktar Tutare, ya yaba wa mai girma gwamnan jihar Taraba, Dr. Agbu Kefas, dangane da mai da hankali ga harkan ilimi, musamman ma ɗaukewa yara kuɗin makarantu da ya yi. Ganin haka ne ya sa ya yi ƙoƙari na ƙashin kansa wajen kujerun makaranta domin tallafa ɗalibai na wannan yankin. Ga cikakken tattaunawa da muka yi da shi.
Sunana Muktar Musa Tutare, hakimin Tutare, Sarki Yamma Mutum Biyu. Wannan kujeru da ka gani a gabana a yanzu, ni na samu korafi daga shugaban makarantar Government Day Secondary School Tutare na cewa yana da ɗalibai aƙalla da ba su gaza 570 ba, wadda suna da ƙarancin kujeru na zama a makarantar. So, bisa ga farin cikin ɗauke mana mu iyayen yara ɗawainiyan kuɗin makaranta da mai girma gwamnan jihar Taraba ya mana, mu kuma a matsayinmu na iyayen ƙasa, wadda a gefen harkan ilimi akwai rawa da ya kamata a ce mun taka. Bai cancanta wannan ɗawainiyan mu bar mai girma gwamna da shi ba. Mu ma mun ga akwai gudumawa da ya kamata a ce mun yi wa wannan makarantar kafin gwamnati nata ya iso. Duk da cewa muna da tabbacin gwamna ya ɗauki alkawari cewa da uniform da takardu da kuma kuɗin makaranta ya ɗauke wa iyayen yara a kyauta.
Baya ga batun ilimi, shi mai girma hakimin Tutare ya yi bayanai da kuma kiraye-kiraye ga gwamnatin jihar Taraba, musamman ma wannan yanki Allah ya albarkace ta da samun noma da kuma kiwo, har ma da su don suna da babban kogi, kuma in suka samu tallafi za su taimaka wa jiha da ƙasa baki ɗaya.
Yankin ƙasan Tutare, Allah ya albarkace mu da fadama na noman shinkafa, kama daga noman shinkafa, masara, sai a fannin kiwo na dabbobi, wadda Allah ya albarkace mu da faɗin fadama inda dabbobi suke gudanar da rayuwarsu, makiyaya da dabbobin suke gudanar da rayuwarsu.
Haka ne.
Akwai albarkan ƙasa na noma, wadda aƙalla a ba fitar ba shekara na fidda hatsi sama da buhu miliyan 5.
Sai dai babban matsala da take addaban mu a ƙasar nan shine rashin hanya da za a iya ɗaukan hatsi daga daji zuwa gida. Wasu wuraren sai mun yi amfani da jirage na ruwa, a war yanzu kenan. Wasu wuraren za a yi amfani da mashina. Aƙalla a amfani da muka fara fitarwa a yanzu, a kowane buhu ɗaya daga Tungan Yaza zuwa nan Tutare muna iya biyan kuɗi aƙalla naira 4,000. Wadda in akwai hanya ba zai wuce naira 500 zai iya kawo maka shi a nan ba.
Adamu Usman, Al'umma TV, daga Jalingo, jihar Taraba, tarayyar Najeriya.
Duka-duka kuma da wannan labaran namu na wannan rana suka kammala, sai dai kafin in yi sallama da ku ga bitar wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Tun a farko kun ji cewa gwamnatin jihar Zamfara ta shirya wani zama na kwana 2 na fasaha kan tsare-tsare da bin diddigin abubuwan da suka shafi aikin ceto gwamnatin jihar. Haka ma kun ji cewa a daren Juma'ar da ta gabata ne 'yan bindiga suka kai farmaki a ƙauyuka huɗu a ƙaramar hukumar mulkin Maru ta jihar Zamfara. An buƙaci magidanta da su riƙa haƙuri da juna wajen zamantakewar aure a jihar Yobe. Haka ma kun ji cewa gwamnatin Bauchi ta ce za ta gina tituna masu tsawon kilomita 200 da sassa daban-daban na ƙananan hukumomi 20 na faɗin jihar. Haka ma al'ummar garin Gangumi a jihar Taraba sun koka sakamakon fama da matsalar hanya da suke fama da ita. Haka ma kun ji cewa an ƙaddamar da kasuwar baje koli ta duniya karo na 44 a jihar Kano. Labaran kenan a madadin jami'in da ya sada ni da ku Ibrahim Abdulmalik da kuma jami'in da ya yi hidimar tace labaran tsaba cikin faifai Ibrahim Nuhu Abba, ni da na fassara na karanto Mudassir Umar Futi ke cewa ku huta lafiya.